Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gobaran daji dai har yanzu dai an gaza shawo kan gobaran dajin a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda a halin da ake ciki dai za ku je da gobaran dajin ma ta fara isa yankin birnin Jerusalem, inda dai mutane da dama ne dai suka mutu, wasu da dama kuma suna gadon asibiti, yayin da za ku ji ƙara ji yadda Firayim Ministar ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana kan cewa 'yan ƙasa fa kowa ya ta kansa, domin ba za su taɓa iya kare 'yan ƙasa ba, kamata 'yan ƙasa su fara ƙaura daga inda suke, kada su ci za su jira taimakon gwamnati. Haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasashen duniya irin su Faransa da Ukraine da dai wasu ƙasashe suka fara tura ba da agajin gaggawa zuwa ƙasar ta Isra'ila domin shawo kan wannan wutar. Sannan kuma za dai ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma dai wasu kalilan suke addu'o'i da Allah ya kawo ƙarshen wutar, inda kuma dubbannin al'umma dai suke goyon baya da Allah ya ci gaba da ƙara hura wutar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan wutar Isra'ila ta ci gaba da huruwa, ko kuma a kuna roƙon Allah ya kawo sauƙi? Kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku Gido 24 TV, ga dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Allah ka jefa gobara a Isra'ila, Allah muna roƙon ka kashe wannan wutar. Yadda suka kashe Falastinawa suka yi ruwan wuta a kansu ta sama ta ƙasa, kai ma Allah gashi nan kana musu ruwan wuta. Allah muna roƙonka ka ɗau fansa akan muminanka da mata da yara da aka kashe. Yadda ba su bar Falastinawa sun zauna lafiya ba, Allah su ma ka ba su zauna lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamaka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu. Allah ka yi salati da sallama da albarka da ɗaukaka bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah ka haɗa da mu ya rabbal alamin.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin kalamai da shahararren malamin addinin musuluncin nan daga jihar Kano Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Sheikh Malam Ibrahim Aminu Daurawa ya yi akan wannan wuta take ci gaba da mamaya a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai wutar fa tana ci gaba ne da ƙara mamaye wasu gurare da dama a cikin ƙasar. Wanda dai a halin da ake ciki dai har yanzu dai wutar tana ci gaba ne da ƙara mamaya, inda wasu da dama suka fara danganta lamarin da irin yadda Yahudawan Isra'ila ke ci gaba da tarwatsa Gaza da kuma Palestine. To fa yanzu ma lokaci yayi ga gobarar daji ta taso, duk da dai shugaban ƙasar na Isra'ila wato Benjamin, Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu, domin shine dai a matsayin shugaban ƙasa, su can Prime Minister ake cewa, yana zargin akan cewa kamar gobaran dajin kamar da kullalliya kamar Hamas ne suka haɓaka wutan, inda dai gwamnatin ƙasar ta bayyana akan an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin su suka haddasa wannan gobara. Sai dai halin da ake ciki da yanzu dai akwai iska mai ƙarfi irin yadda take ci gaba da ƙara hura wutan, wutan na ci gaba da ƙara tashi da kuma ɓulla a gurare da dama. Haka kuma zalika dai an sanya dokar ta ɓaci ga masu kunna itace da kuma masu haɗa gawayi da su guji kunna itace da kuma kunna gawayi a cikin faɗin ƙasar mata Isra'ila baki ɗaya, saboda gudun irin kada wutar ta ƙara ci gaba da fantsama. Halin da ake ciki dai dubbannin Yahudawa ne dai ke ci gaba da kiran taimako da kuma neman ɗauki daga ƙasashen duniya sakamakon irin yadda wannan gobarar ke ci gaba da ƙara mamaya, kuma irin yadda mutane da dama dai wasu ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda kuma wasu ke ci gaba da addu'o'i akan gwara wutan ya ci gaba da ƙara mamaya a cikin ƙasar ta Isra'ila. Ba kuma ta ba dai Isra'ila ta ɗauki tsawon lokaci tana tarwatsa ƙasar ta Palestine, inda take buƙatar ta ga ta mamaye wannan masallaci wanda shine dai na uku a faɗin duniya. Shi yasa dai al'umma da dama, musamman ma musulmai da masu kishin musulunci, suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma yin munanan addu'o'i ga ƙasar ta Isra'ila. Bari kuma mu dawo ƙasar ta Najeriya, inda shugaban ƙasar ta Najeriya ya jaddada cewa Najeriya ba za ta bari masu yunƙurin tarwatsa su samu galaba ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi gargaɗi mai zafi ga waɗanda ya bayyana a matsayin masu haɗin baki a cikin gida ko daga waje da ke ƙoƙarin tarwatsa Najeriya. Bola Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin da yake jawabi ga dakarun sojojin Najeriya da ke yaƙi da ta'addanci da miyagun laifuka a cikin jihar ta Katsina. Mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Gido 24 TV kuma suka samu rahoton da yake jawabi ga sojojin da suka tarbe shi a ziyarar kwanaki biyu da ya fara a Katsina ranar Juma'a. Tinubu ya ce Najeriya ba za ta sadu da ba. Tinubu ya ce ga duk waɗanda ke ƙoƙarin tarwatsa mana ƙasa a nan gida suke ko daga ƙasashen ƙetare, ku kasa kunne ku ji, Najeriya ba za ta sunkuyar da kai ba.
Ba ga tsaro ba na haka ta'addanci ko kuma cin amana ba. Najeriya za ta ci gaba da mai da hankali da kuma ƙara ƙaimi wurin kawo ƙarshen ɓata gari da kuma masu yunƙurin tarwatsa Najeriya, musamman ma dai masu taimakawa ta'addanci. Shugaba Tinubu ya kuma yaba wa jarumtakar dakarun soji, yana mai kiransu da garkuwar Najeriya kuma masu kare dimokuraɗiyya. Kamar Tinubu ya ce, ku ne cikakkun jarumai mata da maza da ke tsaye tsakanin al'umma da 'yan tayar da ƙayar baya. Ku ne jaruman Najeriya masu kare Najeriya, garkuwar Najeriya kuma masu kare dimokuraɗiyya. Kowane wuri da kuke tsare, kowane ɗan ta'adda da kuka kawar, kowace unguwa da kuka tsare, kuna ƙara tabbatar da nasara ga adalci, 'yanci da goben yaranmu. Kamar yadda Tinubu ya jinjina ga sojojin Najeriya. Shugaban ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa tana ci gaba da samar da isassun kayan aiki da jin daɗin dakarun sojojin Najeriya. Ya ce, muna samar muku da manyan makamai, sahihan bayanan leƙen asiri da ƙarfin tallafin kayan aiki ba kawai domin kare ƙasa ba, har ma da kawar da kowane maƙiyi daga cikin ƙasa. Tinubu ya kuma tabbatar da dakarun cewa jin daɗinsu da na iyalansu yana da matuƙar muhimmanci ga gwamnatinsa. Ya ce, mun ƙudiri aniyar tabbatar da cewa iyalanku suna cikin tsaro, ana biyan haƙƙoƙinku a kan lokaci, kuna samun kulawa da lafiya, kuma ana mutunta martabarku, in ji Tinubu. Tinubu ya ƙara da cewa akwai shirye-shiryen gidaje, tallafin iyali, inshora da ƙarin albashi da aka riga aka fara aiwatarwa domin walwalar sojoji da kuma iyalansu. Tinubu da ya yi maganganu da dama akan zaɓaɓɓen sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda yake ci gaba da ƙara nuna goyon bayansa kan irin yadda sojojin Najeriya ke ci gaba da gudanar da aikinsu babu dare babu rana domin tabbatar da tsaro a ƙasar. Haka kuma zalika dai ƙasar Birtaniya ta yi magana bayan kama tsohon sojanta da bindigogi da dama a Najeriya. Ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ya ƙaryata rahoton da ke cewa mutumin da jami'an DSS suka kama a filin jirgin saman Lagos yana cikin jami'an sojojinta. Wannan na zuwa ne bayan rahotanni sun bayyana cewa mutumin na shirya wani yunkuri na kawo hargitsi a yankin Warri da ke can jihar Delta. A cewar rahoton Daily Trust, kamar yadda Gizo TV ta samu, sai an kama wani mutum ne ɗan ƙabilar Itsekiri wanda ake zargin yana aiki da wata rundunar soji ta ƙetare. Rundunar ya ce mutumin ya sayo makamai da harsasai a madadin wani mai suna Collins Don don tayar da rikici a jihar Delta. Sai dai a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ofishin jakadancin Birtaniya ya ce mutumin ba jami'in sojojin ƙasar ba ne a halin yanzu kuma baya da wata alaƙa da su. Sanarwar ta Birtaniya ta fitar ta nuna cewa mutumin da aka kama ya taɓa alaƙar soji da ita na wani lokaci. Ofishin jakadancin ta ce mutumin da ake magana a kansa ya taɓa zama sojin wucin gadi, amma yanzu baya cikin dakarun rundunar sojojinmu, don haka ba namu ba ne. Haka kuma Birtaniya ta ce baya cikin manyan jami'ai lokacin da yake cikin rundunar domin baya cikin cikakkun 'yan ƙasarta a wancan lokaci. Ofishin jakadancin Birtaniya ya ce akwai dokar ƙara bayanan ma'aikata da ta hana su bayyana cikakkun bayanai game da tsofaffin ma'aikata ko masu aiki. Don haka ta buƙaci kafafen yaɗa labarai su daina danganta mutumin da rundunar sojin Birtaniya domin kare gaskiya. A cewar rahoton Punch, DSS ta ce an kama mutumin ne a wani gari kusa da Asaba, inda aka cafke wasu mutane da ke tare da shi. An ce an ƙwace bindigogi ƙera AK fiye da guda 50 da wasu bindigogi da harsasai sama da guda 3,000 daga hannunsu. Bayan haka rahoton DSS ta ce ta sake kama shi a Lagos yayin da yake ƙoƙarin barin Najeriya zuwa Birtaniya, sai dai ba a bayyana sunan mutumin ba domin dalilan tsaro da kuma bincike. Amma dai sun bayyana irin yadda su suke zargin cewa tabbas ɗan Birtaniya ne.